Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan lokaci. A yau za mu yi bayanai ne akan waɗansu kalamai kamar haka. Na farko shi ne abandon. Idan aka ce abandon, wannan shi ne abandon, ma'ana watsi da, misali a ce ka yi watsi da wani abun da kake da shi, kamar misali wani abu ma kamar mai rai sai a ce ka yi watsi da shi, sai a ce you abandoned, sai a kira wancan abu ɗin, ma'ana ka yi watsi da, sai a kira wannan abun. Misali za ka iya cewa abandoned child, ma'ana yaron da aka yi watsi da shi. Sai kuma na gaba shi ne abnormal. Idan har mun san mene ne normal ko kuma mun san normal a matsayin daidai ko kuma yadda ake so, to idan aka ce abnormal kuma ana nufin yadda ba a so ko kuma akasin yadda ake so. Sai kalma ta gaba ita ce aboard. Idan aka ce aboard ɗin nan ana magana akan kasancewa akan jirgin ruwa ko a ce jirgin sama. Sai kalma ta gaba ita ce aborigine. Wannan tana nufin ɗan asalin wuri, kamar misali ɗan asalin ƙasar Australia za ka ce Australian aborigine. To sai kuma kalma ta gaba ita ce absolute. Idan aka ce absolute ana nufin gaba ɗaya ko kuma in ce duka ko kuma in kamanta abun a matsayin 100%. Misali na ce absolute fool, ina nufin cikakken misali wawa shi ne fool. Wannan kalma fool tana nufin wawa. To in na ce absolute fool ina nufin asalin ko kuma cikakken wawa. So ka nuna abu cikakke za ka yi amfani da absolute. In na ce you are absolutely right, ina nufin lallai kana kan gado ko kuma daidai ne. To sai kuma misali akwai abstract. Idan aka ce abstract ana nufin abun da ba ka iya gani da ido, ma'ana abun da ya ɓoye wa zahiri na idonka kenan. To kamar misali, to akwai dai misalai da yawa amma za mu zo mu yi su a darussa na gaba. Sai kuma access. Idan aka ce access ana nufin hanyar shiga, kamar in ce samun daman shiga. Kamar misali kana ƙoƙarin ka wuce wani wuri sai baka samu ka wuce ɗin ba, to za ka ce za ka yi amfani da wannan kalma ta access ɗin ko kuma ka nuna dai baka wuce ba. Idan ka samu ka wuce kuma, misali a ce wata misali danga ko kuma in ce katanga, kamar misali ma irin abun da ya shafi na'ura, kamar misali kana so ka sa kwaɗon wayarka sai kwaɗon wayar ta ƙi, kai kai sai ta ƙi. To idan ka samu ka wuce za ka iya cewa ka yi accessing wannan waya ɗin, ma'ana ka samu dama ka shiga ko ka keta wannan katanga ko kuma in ce wannan kariya da aka yi. Sai kuma accident. Idan aka ce accident ana nufin haɗari. To wannan dai kalma ce wacce muka saba ji, ba sai mun yi dogon bayani ba. Sai kuma accommodate. Idan aka ce accommodate ana nufin samar da muhalli ga, samarwa muhalli shi ne accommodate. Sai kalma ta gaba ita ce accompany. Idan aka ce accompany ana nufin rakiya ko kuma tare da ko kuma kasancewa da, shi ne accompany. To ina ganin waɗannan mun gama layi ɗaya, idan muka zo darasi na gaba za mu ƙarasa wannan layi ɗin shi kuma. Mun gode sosai, sai mun ƙara haɗuwa a cikin wasu darussa na gaba